شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin waɗannan darussa masu albarka a cikin waɗannan majalisai na tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci na Bilal bin Rabah a birnin Katsina. Wannan shi ne majalisi na 20 a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya daidai da 7 ga watan Jun na shekara ta 2018. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah yake cewa akwai da yawa daga cikin waɗanda aka ba wa littafi sun so a ce kuma ku zama kafirai ba don wani abu illa saboda hasada. Amma ku yi afuwa a Allah ya zo da al'amarinsa. Allah mai iko ne akan komai. Don haka ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, duk abin da kuka gabatar na alkhairi to za ku samu ladansa a wajen Allah. Allah yana ganin dukkan abin da kuka zama kuna aikatawa. Za mu tashi daga inda Allah yake cewa: wa qalu lan yadkhulal jannata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Yahudu sun yi da'awar cewa babu wanda zai shiga aljanna in ba ba Yahude ba. Haka su ma Nasara sun yi da'awa cewa babu wanda zai shiga aljanna in ba wanda yake ba Nasare ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul Ma'ida, Yahudawa da Nasara suna cewa: nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ai mu ƴaƴan Allah ne, wa ahibba'u, kuma masoyansa ne. Allah yake cewa: qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. In dai da gaske ne, me yasa Allah yake muku azaba saboda zunubin da kuka aikata? Bal antum basharun mimman khalaq. Ƙarya kuke yi, ku mutane ne daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Da haka shine Allah a nan gurin yake cewa: tilka amaniyuhum. Wannan kawai burace-buracen su ne, amma ba gaskiya ba ne. Kawai suna ƙirƙirar wa Allah ƙarya ne. Kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗa abin da ba haka yake ba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa: qul hatu burhanakum. In har da gaske ne, to ku kawo hujjar ku da take nuna cewa ku ‘ya'yan Allah ne, ko kuma ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya bi addini, in dai da gaske ne. Allah ya ce yadda al'amarin yake shi ne.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bala man aslama wajhahu lillah, yadda al'amarin yake shine duk mutumin da ya miƙa wuya.
Yana da lada a wajen ubangijinsa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba shi da tsoro kuma ba zai bakin ciki ba. Shine a can suratul Ma'ida Allah yake cewa qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To in dai ku ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa ne, me yasa Allah yake muku azaba saboda zunubinku? Yadda al'amarin yake shine ya gafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah yana yin gafara ga wanda ya so, yana kuma yin azaba ga wanda ya so. Wa ilayhi al-masir, makoma zuwa gare shi. Dan haka shine yake saka wanda ya so a aljanna kamar yadda zai tsoma wanda ya so a cikin wuta. Dan haka al'amarin ba akan Yahudanci yake ko kuma akan Nasaranci yake ba. Saboda irin kangarancinsu shine har ma suna ganin su kansu annabawan Allah Yahudawa ne da kuma Nasara. Shi yasa Allah ya kore wa annabi sai ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniya. Shi fa Annabi Ibrahim ba ba Yahudi ba ne, ba kuma ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan musliman. Shi kawai musulmi ne wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalat al-yahudu.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay. Yahudawa suka ce abin da Nasara suke kai aikin banza ne, ba akan daidai suke ba. Wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Su ma Nasara suka ce abin da Yahudawa suke kai aikin banza ne. Wa hum yatluna al-kitab, dukkan su suna karanta littafin da Allah ya sauka musu. Ibn Abbas yake cewa lokacin da Nasaran Najran suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wasu daga cikin malaman Yahudawa suka zo, sai suka yi jayayya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Rafi bin Harmala yake cewa abin da kuke kai ba daidai ba ne. Shi Rafi bin Harmala ba Yahude ne, yake cewa da Nasara abin da kuke kai ba daidai ba ne. Ya kafircewa Annabi Isa, ya kuma kafircewa Injila. Shi ma wani mutum daga cikin mutanen Najran Nasara shi ma ya faɗa wa Yahudawa irin haka, ya kafircewa Annabi Musa da kuma Taurar da aka bashi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar inda yake cewa wa qalat yahudu, ma'ana Yahudawa sun ce laysatin nasara ala shay, Nasara ba akan wani abu suke na daidai ba. Wa qalat nasara laysatil yahudu ala shay, su ma Nasara suka ce Yahudawa ba akan wani abu suke na daidai ba. Wa hum yatluna alkitab, dukkan su suna karanta littattafansu, kuma a cikin littattafansu akwai gaskata abin da ya zamanto cewa na ɗaya littafin. Mana a cikin Attaura akwai bayani game da Annabi Isa. Shi ma Annabi Isa a cikin littafinsa akwai abin da yake gaskata Attaura, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. A Suratu Safi Allah yana cewa wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya ku banu Isra'ila, ni fa manzo ne zuwa gare ku, ina gaskata abin da ya gabace ni na daga Taura, kuma ni din dai ina yi muku bishara game da wani manzo wanda zai zo nan gaba, sunan shi wa Ahmad. Saboda kaga wannan yake nuna mana cewa lallai yana daga cikin al'amura masu girman gaske mu gane cewa waɗannan littattafan suna gaskata junansu, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Suratul Mujadala, afwan, a cikin Suratul Hadid, Allah yake cewa thumma qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam.
Illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Kaga har Yahudawa da kuma nasaran da suka zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in suka yi imani da wancan littafin, suka kuma yi imani da Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala zai ninka musu ladansu. Saboda haka shari'o'in annabawa suna gaskata juna ne, kamar yadda Allah yake cewa a cikin suratu Az-Zukhruf: shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sanya littattafai suna gaskata wasu littattafan. Wannan yasa yana daga cikin aibu musulmi ya kafircewa Attaura. In ma da yanzu zan ce ban imani da Attaura ba, to imani na bai yi ba. Dole ne sai na yi imani da Attaura a dunkule, duk da ba zan yi aiki da ita ba. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi
wa kutubihi wa rusulihi.
La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma bambancewa tsakanin duka manzannin Allah. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Waɗanda ba su sani ba, su ma haka suka faɗi kwatankwacin maganarsu. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da waɗanda ba su sani ba a nan, ana nufin Larabawa. Su ma haka suka ce laisa Muhammadun ala shay. Suka ce Annabi Muhammad abin da yake kai ba gaskiya ba ne, ba akan komai yake ba. Wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah. Duk waɗanda suka yi waɗannan da'awoyin, to ranar alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hukunci a gare su fi ma kanu fihi yakhtalifun, game da abin da suke yin saɓani a kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratu Al-A'raf: fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka tura Allah zai tambaye su, ma waɗanda aka tura musu din Allah zai tambaye su. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. Allah zai tara manzanni ya ce da an ai tura ku, na aike ku, bai da amsar me aka ba ku? Wacce amsa aka ba ku? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Sai su ce wala mu ba mu da ilimin komai, kawai kai ne masani, kai ne ka san abin da yake zuwa da kuma abin da yake dawo. Kuma azlam.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu. Babu wanda ya fi girman zalunci fiye da wanda ya hana a ambaci sunan Allah a masallatan Allah. Wasa'a fi kharabiha, kuma ya zamanto ya yi aiki wajen rusa su waɗannan masallatan. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Waɗanda suka yi haka babu wani abu wanda yake a kansu illa cewa ba za su taɓa shiga waɗannan masallatan ba illa khaifin, face suna cikin tsoro. Wannan ayar malamai sun yi saɓani akan wa ta sauka wannan ayar. Akwai malaman da suka ce wannan ayar ta sauka ne akan Nasara waɗanda suke hana mutane su shiga masallacin Kudus su yi ibada, ta inda suke jefa kazanta a ciki ba don wani abu ba illa saboda kar ya zamanto cewa an shiga wannan. Sannan kuma kamar yadda Suddi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yake cewa abin da ake nufi da ayar shine waɗanda suka taimakawa Bukhtanasar.
Ko kuma Bukhtansar, ma'ana suka hana shi, suka taimaka masa wajen rusa Baitul Maqdis. Wannan shine ɗaya daga cikin maganganu. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala nan gurin ya siffanta su da cewa suna daga cikin masu girman zalunci saboda sun aikata irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma suka taimaka masa wajen jefa mushe da sauransu a ciki, ba don wani abu ba illa saboda kawai ya zamanto cewa ba a yi bauta wa Allah subhanahu wataala a ciki ba. Akwai ƙauli na biyu, shine ƙaulin waɗanda suka tafi cewa wannan ayar ta sauka ne game da mushrikai waɗanda suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Allah a lokacin da ya fito lokacin Hudaybiya, ya zo zai umara, suka hana shi ya shiga ya je umara. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi ne ya saukar da wannan ayar da yake cewa wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, babu wanda ya fi girman zalunci fiye da wanda ya hana a ambaci sunan Allah subhanahu wataala a cikin masallatan Allah. Dama kuma masallatan Allah ɗin an yi su ne don a ambaci sunan Allah. Lokacin da balaraban ƙauye ya yi fitsari a cikin masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka hantare shi ya hana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya sai ya kira shi, sai yake ce masa: inna hadhihi almasajid la yasluhu fiha shay'un min hadhihi al-qaburat, innama hiya lis-salati wa dhikrillahi wa qira'ati al-Qur'an. Waɗannan masallatan ba a yi su don irin wannan ƙazantar ba, an yi su ne don karatun Alƙur'ani, an yi su ne ba don wani abu ba, don ambatan Allah da kuma yin sallah. Saboda haka idan muka fassara wannan ayar da cewa ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai ya zama ma'anar wasa'a fi kharabiha, ma'ana hana wanda suka yi aje a yi ibada a ciki, to kamar sun yi ƙoƙarin rusa ta ne, saboda su masallatai an yi su ne don ambatan Allah. Da haka duk lokacin da ya zamanto ba a ambatan Allah a ciki, to kamar an rusa su ne. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi, sai ce ne kuma sai yake cewa kafin nan, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Saboda ba zai taɓa yi wa mushrikai su iya raya masallatai ba. Waɗanda suke raya masallatai su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Da haka sai ya zama ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, sai ya zamanto cewa khabar ne amma bi ma'anar talab. Ma'ana abin da ayar take nufi shine kar ku ba su su shiga cikin wannan masallacin in dai har kuka samu dama, illa khaifi, sai suna tsoro. Saboda haka wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya da ya samu dama a shekara ta 9 yasa aka yi shela cewa la yahujjanna ba'da al-ami mushrik, kar wani mushriki ya ƙara yin ɗawafi, kar wani mushriki ya ƙara yin hajji daga wannan shekara. Da haka shi yasa ya ce la yahujjanna ba'da al-ami mushrikun wa la yatufanna bil baiti uriya, saboda su mushrikai sukan yi dawafi ya tsirara. Me ne dalilin da yasa suke yin dawafi tsirara? A menene dalilin su? Na saboda me yasa mushrikai suke yin dawafi tsirara?
Ya samu kaya na hillu.
Saboda
Bai samu tufafi na hillu.
Menene dalilin da ya sa mushrikai suke yin dawafi tsirara? Har mace ma farjinta a buɗe, sai ta ce al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhillu.
Ba ta samu.
Yau wani ɓangare zai bayyana ko kuma duka, duk abin da ya bayyana ban halarta shi ba.
Ba ta samu.
Yawwa, shine dalili. Mana su ba su yadda su zamanto cewa sun yi dawafi da tufar da suka taɓa yin saɓon Allah da shi ba.
Mutum bai samu ba sai ya ci.
Saboda haka in bai samu tufan da Bai taɓa yin sako da shi ba sai ya kirara. Kaga wannan yake nuna maka cewa su kansu ba a da suna da hankali. Shi yasa wasu mushrikan, kamar yadda Muhammad bin Abdulwahab ya faɗa, wanda ya rasu a shekara ta 1206, gara su wallahi da wasu musulman da suke da'awar musulunci. Kaga shi yanzu wannan ba mushriki ne, amma kawai shi sitirar da ya samu Allah da ita baya so ya zamanto ya yi ɗawafi da ita. Amma shi kuma wani zai sa kuɗi ya zo ya gina muku masallaci ku sallah.
Aiki ba. Yanzu kuɗin kuma dai kaya kuma.
Wani masallaci a wani gari muka je muna karatu, muka karanta hadisin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Dama wani tsohon ma'aikacin gwamnati ne ya gina masallacin. Saboda haka sai muka yi magana lokacin muna bayani akan wannan hadisin, sai muka yi bayani cewa in dai masallacin da aka gina ka tabbatar da kuɗin haram, to ba za ka yi sallah ba. In ma ka yi sallah, a wajen wasu malaman ba ta yi ba. To ni dai a yadda nake tunani, Allahu a'lam, akwai alamar wannan masallacin shi ma da irin wannan kuɗin aka gina shi. Saboda akwai mai kiran sallah ya tsananta wajen yin tambaya. Ɗaya daga cikin ladanan masallacin ya tsananta wajen, har daga baya ma sai da ya biyo da wajen sai an yi bayani ne cikakke akan wannan matsala. Su ala kulli hal za ka irin yadda suke da taka tsantsan, ba sa so su gina Ka'aba sai da kuɗin halal. Wanda ya sa Hijir Ismail har yanzu gashi na a yadda yake saboda wannan dalilin. Ba za su yi dawafi ba sai da kuɗin halal. To ya sai da kuɗin halal. To me dalilin da ya sa shi kuma musulmi yake iya yin dawafi, yake iya yin hajji da kuɗin sata? Kaga daga cikin manya-manyan mushkiloli shi ne lalatattun malamai. Waɗannan su ne fitina ta farko, saboda sun yi masa fatawa, sun ce mai ba matsala, kawai ya je ya yi kawai. Saboda haka idan ya zamanto ya saci miliyan 100, idan ya ɗauki miliyan 10 ya tura aka je aka mai hajji ko aka mai umara, shi kenan. To kaga inda ya ɗauka ta Abu Hanifa da ya huta. Abu Hanifa ya ga wani mutum yana tafiya, kawai sai ya gan shi sai ya saci tuffa. Da ya saci tuffa, da ya gaba sai ya sadaka da ita. Sai ya ta mamaki, ya ce, "Ka amma lamarin ka akwai mamaki, ka yi sata kuma ga shi ka yi sadaka da ita." Sai ya ce, "Eh, ai abin da yake faruwa shine ina kasuwanci ne tare da Ubangiji. Da haka lokacin da na saci tuffa ɗin nan, an rubuta min zunubi ɗaya. Saboda haka da ne gaba ne sadaka da ita, sai aka rubuta min lada 10. Da haka na ci ribar lada 9. Saboda haka yanzu wancan lada 10 da aka rubuta min sai ya zama, tun daga zunubi ɗaya a can, sai ya zama in aka za a goge zunubi ɗayan da lada ɗaya, sai ya zama ina da lada 9." Yawa irin fatoyin da ake yi wa wasu masu sata kuɗin gwamnati kenan.
Kai ɗin nan haka muke jarrabar su bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na wuce gona da iri da kuma saɓan Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda haka Abu Hanifa ya ce mai a'a, ba haka abin yake ba. Ya ce masa lokacin da ka yi sata kutibat laka sayyi'a, an rubuta maka zunubi.
To da suka yi haka shine Allah maɗaukakin sarki sai ya zama da su birrai gaba ɗayansu, ya shafe su suka zama biri,
Walamma tasaddaqta lam tuqbal minka fa baqiyat laka sayyi'a. Lokacin kuma da kai sadaka Allah bai ansa ba, saboda haka zunubin ka na da yana.
mata da maza. Shine ya ce faƙulna lahum kunu qiradatan, sai muka ce musu ku zama birrai khasi'in.
Kaga wannan ita ce fatawa ta gaskiya, ita ce ma'anar inna Allah ta'ala la yaqbalu illa tayyiban.
Ma'ana khasi'in shine zalilin,
Da haka in ka saci miliyan 1000 ka tura mutum 1000 suka je suka yi umara, lam tuqbal minka, ba ansa ba.
shine ma'ana khasi'in, ma'ana ku zama birrai zalilin, kuna kaskantattu. Za ka san mu muna cikin rahama yadda na kawo muku rannan, su da sun yi zunubi yanzu na Allah zai yi musu hukunci.
Wannan yana daga cikin musiba babba.
Kun ga a can mun ji sun yi zunubi, Allah ya ce su dinga kashe kawunansu.
A lokacin da ake maganar zaɓe na 2015, ana ta ƙoƙarin yadda za a canza musulmi ya hau da sauransu.
Kun ga irin yadda Allah subhanahu wataala yake saka musu. To nan ma gashi sun yi zunubi, Allah ya zama da su birrai.
Muna tattaunawa da.
Da wani minista
Kamar yadda Allah yake cewa qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil.
Amina. Sai yake ce mun ai tun da ake shugabannin ƙasa, ya ce ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda yake da malamai musulmai kamar shugaban ƙasan da ya shuɗe ba. Ya ce ba a taɓa samu ba. Wallahi haka yake gaya mu, wannan minista ne. Ya ce min kai yanzu akwai musulmin da yana nan a Makka yana yi wa shugaban sanatoci addu'a na ya samu shugaban ƙasa.
Allah yake cewa da muka yi haka faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha, da muka mayar da su birrai sai muka sanya wannan birran da muka zama da su ya zamanto nakalan lima bayna yadayha, ya zama abun lura waɗanda suke gaba da su na alƙaryatu wa ma khalfaha da waɗanda suke bayan su wa mau'izatan lil muttaqin, kuma muka sanya hakan ya zamanto wa'azi ga waɗanda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala, saboda ya zamanto cewa sun nisanci aikata abin da zai sanya musu fushin Allah subhanahu wataala.
Ya ce shekarar shi ɗaya tun da ya shigo Makka bai fita ba. Idan na so ya ban lambar wayar shi. Na cewa ni ba ni da wata buƙata. Me zan yi da lambar wayar shi? Ya ce shekarar shi guda yana ɗawafi yana addu'a a Ka'aba. Allah ya ba wa shugaban sanatoci mulki ko ba musulmi ba ne. Ya ce tun da ya shigo shekarar shi ɗaya bai fita ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake faɗa a cikin hadisi, Allah baya ɗauke ilimi
Na'am.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
gaba ɗaya, amma yana ɗauke shi ta hanyar ɗauke malamai. Saboda haka sai a samu jahilan malamai ko malamai jahilai, gara jahilan malamai ma da malamai masu son zuciya. Shi yasa kaga Allah ya fi zagin Yahudawa a Qur'ani fiye da Nasara, saboda su Yahudawa suna da ilimi sai son zuciya, su ne al-maghdubu alaihim.
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Su kuma Nasara ba ilimin sai ibada, su ne ad-dallun.
Kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito yake cewa akwai wani mutum a cikin Banu Isra'ila wanda yake da tsananin kuɗi, amma shi mutumin bakarara ne, ba a yi masa haihuwa.
Shi yasa Allah ya yabe su fiye da yadda ya yabe Yahudawa. Allah madaukakin sarki kaga ya yabi Nasara a cikin suratu Al-Ma'ida: la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku.
Saboda haka yana da wani ɗan ɗan uwa wanda ba wanda zai gaje shi sai wannan ɗan ɗan uwan nashi.
Waɗanda suka fi ƙin muminai su ne Yahudawa. Amma wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu,
Saboda haka shi ne kawai ɗan ɗan uwan nan nashi kawai sai ya je ya kashe shi. Da ya kashe shi kuma ya je ya ajiye shi a gaban gidan wani mutum, ya ce wannan mutumin ne ya kashe shi.
waɗanda suka fi kusanci da waɗanda suka yi imani su ne wanda suka ce su Nasara ne. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq.
Saboda
Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke sanin gaskiya kuma suna amfani da ita. Allah yake cewa ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Kada ku ba su dama su zamanto cewa sun shiga wannan ɗakin na Ka'aba illa khaifin, sai suna tsoro. Lahum fid dunya khizyun, suna da kunya, ma'ana Allah zai kunyata su a rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma Allah subhanahu wataala zai hada su da azaba mai girma a ranar lahira.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Na Allah subhanahu wataala yake cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, walillahi al-mashriq wal maghrib, mahuda rana da kuma mafaɗarta gaba ɗaya na Allah subhanahu wataala ne. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Da haka duk inda kuka zamanto kun kalla to za ku samu alƙiblar Allah a nan. Wannan shine ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi wa wannan ayar mai girma. Saboda haka idan muka fassara wajhullah a nan gurin da alƙibla, zai zamanto cewa kamar yadda malamai suka faɗa, wannan ayar ta sauka ne saboda wani dalili. Daga cikin dalilan da malaman suke faɗa shine ta sauka ne game da mutumin da ya yi tafiya. Da ya yi tafiya sai ya zamanto ya kasa gane haƙiƙanin inda alƙibla take. To idan ya ijtihadi ya kalli wani waje ya yi sallah, ko da daga baya gane ba ita ba ce alƙibla, to sallarsa ta yi. Shine ma'anar fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk inda kuka kalla za ku samu alƙiblar Allah a can. Akwai malaman da suka ce abin da ake nufi da wannan ayar ta walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, ana nufin idan mutum yana tafiya ya halatta a gare shi yayi sallar nafila akan abin hawansa, duk inda abin hawan ya kalla ba shi da matsala. Wannan yana ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi. Akwai malaman da suka ce wajhullah a nan gurin ala zahiri, ana nufin fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki Yana da siffofi da yawa, siffofi waɗanda suka dace da girmansa da kuma azmarsa, suna da girma gwargwadon girman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tabbatar da cewa yana da hannuwa kamar yadda ya zo a cikin hadisi ko, amma a hadisin ya ce wakilta yadaihi, wakilta yadaihi yamin, hannayen Allah dama ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana da ido, yana da idanu guda biyu, yana da idanuwa guda biyu, kamar yadda ya zo a hadisin Dujal da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu a'warul ainai, shi Dujal idansa guda ɗaya ne yake gani, wa inna rabbakum laysa bi'awa, Ubangijinku ba idan ɗaya ne da shi ba, sai Annabi ya nuna idanuwansa. Saboda haka kaga wannan yake nuna Allah yana da idanuwa guda biyu waɗanda ba irin idanuwanmu ba ne, idanuwa ne waɗanda suka dace da girmansa da kuma matsayinsa. Allah yana ji yana gani kamar yadda ɗan adam ma yake ji yana gani, amma ganin Allah ba irin ganin ɗan adam ba ne. A sura guda ɗaya Allah ya tabbatar da siffarsa ta ji da gani kamar yadda ya tabbatar wa da ɗan adam. Hal ata alal insani hinun min waɗanda ba irin idanuwanmu ba ne, idanuwa ne waɗanda suka dace da girmansa da kuma matsayinsa. Allah yana ji yana gani kamar yadda ɗan adam ma yake ji yana gani, amma ganin Allah ba irin ganin ɗan adam ba ne. A sura guda ɗaya Allah ya tabbatar da siffarsa ta ji da gani kamar yadda ya tabbatar wa ɗan adam. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun
شيئا مذكورا.
Sai ya ce inna min nutfatin amshajin faj'alnahu Sami'an basira ko?
نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Na'am.
Kaga nan gurin Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa dan adam yana gani yana kuma ji, kamar yadda shi ma Allah ya tabbatar wa kansa yana ji yana gani. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka wa tashtaki wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai ya ce me? Inna Allaha sami'un basir, yana ji kuma yana gani. Amma ganin Allah ya na da alaƙa da girmansa, ba mu san haƙiƙanin shi ba. Saboda haka shi yasa lokacin da wani ya tambayi Imamu Malik game da daidaiton Allah akan al'arshi, sai yake cewa alistiwa ma'lum, in aka ce daidaito to kowa ya san ma'anarsa a Larabci, shine daidaito yana nufin tabbatuwa a kan abu. Amma wal kaifu majhul, amma yaya ya daidaita ba wanda ya sani. Wasu anhu bid'a ko. Saboda haka mutane da yawa sun ɓata irin waɗannan sufofin Allah ɗin, kamar irin su fuska da sauransu. Akwai waɗanda suka kore saboda suna ganin idan an yi haka to zai zamanto an siffanta Allah subhanahu wataala da bayansa, alhali kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake tabbatarwa da kansa sufofin, kuma yake tabbatar da cewa ba irin na bayi ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa laisa kamithlihi, ba abin da ya kama da shi. Sai ce kuma fa wa huwa samiu albasir, ya ce amma shi yana ji kuma yana gani. Kaga wannan yake nuna cewa sifofin Allah tabbatattu ne, amma dai ba su kama da na kowa ba. Da haka wannan ayar za ka iya fassara walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudana da mafaɗarta duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fa thamma wajhullah, za ku samu fuskar Allah a daidai gurin. Ko kuma ka ce walillahi al-mashriq wal maghrib, da mahuda rana da mafaɗarta duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fa thamma wajhullah, shi ma alƙiblar Allah ne. Da haka in kai tafiya ka rasa wanda zai nuna maka alƙibla, ya zamanto cewa kai kirdado ka kalli wani wajen kai sallah, to sallah ka ta yi. Inna Allah wasi'un alim, tabbas Allah mai yalwa ne, alimun, masani ne ga komai da komai. Na karama.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa qalu ittakhadha Allahu walada, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suna Allah ya riƙi ɗa. Subhanahu, Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka da ya riƙi ɗa. Mana ba zai yi Allah ya riƙi ɗa ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana girman abun a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani dan ka gane cewa abu ne babba. Allah yake cewa a cikin Suratul Kahf, wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi ɗa. A cikin Suratu Maryam, laqad ji'tum shay'an idda, tabbas kun zo da abu wanda yake mummuna. Takadu samawatu yatafattarna minhu, sama ta kusa ta tsage, watan shaqqul ard, ita ma ƙasa kaɗan ya rage ta dare, wata khirul jibalu hatta kaɗan ya rage dutse ya rage. An da aulin rahmani walada, ba dan wani abu ba illa saboda sun yi wa Allah da awarda. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Shi ba Allah bai dace ya riƙe ba. Menene dalili? In kullu man fis samawati, duk wanda yake cikin sama, wal ardi, da wanda yake cikin ƙasa, illa ati Rahman abda, dole sai ya zo a matsayin bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Menene dalilin da yasa bai kamata Allah ya riƙe ba? Wane ne ya sani?
Mutum da gajiya.
Me yasa ba zai yi wa Allah ya riƙe ba?
Shi da buƙata. Mawadaci ne.
Saboda duk wanda yake da ɗa yana tunanin zai taimaka mashi yawanci na ƙarfin shi ya ƙare.
Saboda dalilin da yasa ake riƙar ɗa shine don ya taimaka ma, don ya faranta maka rai, don ka ji daɗi. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala kamili ne ta kowane ɓangare. So na ƙasa ne Allah ya riƙi shi kuma ɗan adam wanda yake bakarara shine mai na ƙasa wanda za a ta yi wa addu'a. Saboda haka buƙata ce take sa mutum ya buƙaci ɗa. Dan zalunci wasu ma kafaran suna danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala ‘ya'ya mata ne. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani, sun sanya mala'iku waɗanda suke bayan Allah ne suka sanya su cewa ‘ya'yan Allah ne mata. Allah ya ce a shahidu khalqahum, wai sun halicci halittar su ne? Satuktabu shahadatu, za a rubuta abin da suka faɗa, wa yus'alun, kuma za a tambaye su. Suna danganta masa ‘ya'ya mata kuma su kansu ba sa san ‘ya'ya mata. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Haka ya zo a Suratul Nahl. In aka yi wa ɗayansu bishara da mace, zai dinga damuwa yana baƙin ciki. Ayumsikuhu ala hunin, yanzu zai haƙura ne ya riƙe wannan ɗan ala hunin a bisa damuwa da rashin jin daɗi, ko kuma kawai ya je ya binne? Zai riƙe wannan ƴan ne a baƙin ciki ko ya je ya binne ta? Don haka Allah subhanahu wa ta'ala a gurare da yawa ya kore wa kansa cewa shi bai riƙi ɗa ba. Mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. Idan ladhaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'duhum ala ba'd. Allah bai taɓa riƙar ɗa ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul Ma'ida, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Waɗanda suka ce Allah shine Masihu dan Maryam sun kafirci. Allah madaukakin sarki yake cewa wa qala al-masih ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Ya ku banu Isra'ila, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Innahu man yushrik billahi, duk mutumin da ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya makomarsa ta zama wuta, wa ma lil-zalimin min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah guda uku ne tabbas sun kafirta.
Su Nasara suka yi da'awar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Babban dalilin su shine kawai abu guda ɗaya, shine saboda Nana Maryam ta haihu ba ta da miji. Saboda kawai ta ɗan fita sai aka ganta ta dawo da ɗa. Kamar yadda ya zo a cikin Suratu Maryam ko? Ta fita kawai sai aka aiko mata da mala'ika Jibril ya busa. Da ya busa kawai shi kenan ta samu ciki ta haihu. Ta zo da ɗa, suka ce ya ukta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki kuma ba karuwa ba ce, haka kika samu ɗa. Wannan shine shubuharsu. Shi yasa Allah subhanahu wataala a Suratu Ali Imran ya ba su amsa, ya ce inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mana idan kuna mamakin halittar Annabi Isa, to me yasa ba za ku yi mamakin Annabi Adam ba, tunda ya duk kwatankwacin su ne? Bal mamaki ma ya fi girma akan halittar Annabi Adam fiye da halittar Annabi Isa, saboda shi Annabi Adam ba uwa ba uba Allah ya halicce shi, amma shi Annabi Isa akwai uwa ko uban ne kawai babu. To kaga in dai za a ce Annabi Isa ɗan Allah ne, to kamata ya yi ya zamanto cewa shi kan shi Annabi Adam shi ma a ce ɗan Allah ne. Amma me isa za ku ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Annabi Adam shi da ba uwa ba uba za a ce ɗan Allah ba ne? Shi yasa Allah subhanahu wataala a ranar alkiyama, kamar yadda ya zo ayoyi na ƙarshe a Suratul Ma'ida, za a tambaye shi kanshi Annabi Isa: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne kace ku riƙe ni, ku riƙe ni, ni da babata, mana a riƙe ka kai da babarka a matsayin alloli wanda ba Allah ba? Qala subhana ma yakunu li an aqula ma laysa li biha. Yace Allah, ai ba zan faɗa abin da ban da haƙƙi a kai. In kuntu qultuhu faqad alimta. In na faɗa ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani, saboda kai ka san abin da yake koyi. Dan haka dai Allah subhanahu wa ta'ala bai riƙi ɗa ba. Shi yasa kamar yadda yake cewa mattakhadha sahibatan wala walada. A wata ayar kuma yake cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ta ina zai samu ɗa alhalin bai da mata? Mana ba shi da mata. Ta yaya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto cewa ya samu a ɗa? Na haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullum lahu qanitun, gaba ɗayansu suna masu bauta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa yana daga cikin manya-manyan zunubai mutum ya zamanto yana dangantawa Allah ɗa, kamar yadda Allah yake cewa a hadisin kudusi: kazzabani Ibnu Adam wa ma yanbaghi lahu an yashtumani. Dan adam ya karyata ni, bai kamata kuma ya karyata ni. Dan adam ya zage ni, bai kamata kuma dan adam ya zage ni ba. Amma karyata ni da yayi shine da yake cewa ba zan dawo da shi ba. Amma zagina da yayi shine da ya ce ina da ɗa. Allah yake cewa badi'us samawati.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'us samawati wal ard. Allah shine wanda ya zamanto cewa ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasai. Idan aka ce badi, mana shine wanda ya halicci abu ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka kaga akwai bambanci tsakanin badi da kuma sani. Akwai bambanci tsakanin wanda ya yi abu da kuma wanda ya kirkire shi. Da haka badi'us samawat za ka iya fassara shi da cewa wanda ya kirkira sama da ƙasa, bai gani a wajen kowa ba. Kuma da ya tashi ya ƙirƙiri kowace, ya yi mata gini mai kyau, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a antum ashaddu khalqan am as-sama banaha wa 60 70 za ka fara ragwargwajewa. Amma ita sama ga tana babu ginshiki, amma kuma tarauna ma tara, ba abin da za ka gani na kasu kai. Farji ilbasara, ka sake dubawa. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. رفع سمكها.
وسواها.
Ya daga ta can sama, ya daidaita ta. Wa aghtasha lailaha.
وأخرج ضحاها.
In dare yake duhu, idan kuma safiya ta yake haske. Wal arda ba'da dhalika.
ضحاها.
Me ma'anar dahaha? Ha? Menene ma'anar wal arda ba'da dhalika dahaha? Ha? Shimfiɗawa? Mana sai da ya halicci sama sannan ya halicci ƙasa? Wace aka fara halitta? To ya to Allah ya ce wal arda a antum ashaddu khalqan am as-sama'u? Ya gina. Wal arda ba'da zalika, ita kuma ƙasa bayan haka dahaha, ya shimfiɗa ta. Me ma'anar dahaha? Na ma'anar dahaha shine akhraja
مرعاها ومرعاها.
Na.
أخرج مرعاها ومرعاها.
Akhraja minha ma'aha.
ومرعاها.
Shine ma'anar dahaha. In ka fassara tahaha a nan da shimfiɗawa, za ka yi ɓanna, zai zama ya ci karo da ayoyin da suke cikin suratul Fussilat: qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin.
والسماء ثمانية.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا قالتا. Idan ka kalli sama, ka kalli ƙasa, za a ga an yi gini mai kyau. Shi yasa shi ma Allah da kansa yake yaban kansa. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, ma dalla da mu masu shimfiɗawa. Suyuɗi ya ce Allah ya yaba kanshi ana, Allah ya gode wa kanshi, kuma Allah dama shi ne abin yabo gaba ɗaya, shi ne abin yabo duka gaba ɗaya. Mutum ne idan ya yabi kanshi ya zama to ya aikata yau, amma Allah to tabbas mun bayyana ayoyi waɗanda suke tabbatar da ayoyi. Da haka abin da wannan aya take nufi shine wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba suna cewa laula yukallimuna Allah, ina ma da Allah zai yi magana da mu, aw ta'tina aya, ko kuma aya ta zo mana. Kadhalika qala alladhina min qablihim, kamar yadda suka faɗa haka waɗanda suka zo gabanin su ma suka faɗa, suka faɗi kwatankwacin magana su ta sha ba qulubuhum, zukatansu suna kama wajen aikata kafirci. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a ƙarshe ƙarshen suratul Zariyat: kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba wani manzo wanda ya zo wa waɗanda suka gabace su face sai sun ce mai mai sihiri ko su ce mai mahaukaci. Allah ya ce aka wasau bi, wai wasiya suke wa juna ne? Idan mutanen Annabi Nuhu za su tafi su ce da Adawa, idan Hudu ya zo ku ce mai makareci ko mai sihiri. Allah ya ce ba wani wasiya, bal hum qawmun taghun, kawai ne duk sun wuce gona da iri. Wannan shine dalilin da ya sa gaba ɗayansu suka yi daidai wajen aikata kafirci. Inna arsalnaka.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, mu fa mun aike ka ne ya kai Muhammad dan ka zama mai bishara Kuma ka zama mai gargaɗi. Wannan shine babban aikinka. Wala tus'alu an ashabil jahim. Ba a tambayar ka, a daina tambayar ka game da labarin yan wuta. Ba ruwanka da wanda ya shiga wuta ko kuma yake aljanna, kamar yadda ya tabbata, kamar yadda ya tabbata. Don haka kar wani ya zo ya tambaye ka game da wane yana wuta ko kuma wane yana aljanna. Ba wani abu wanda yake yana cikin aikinka. Abin da yake kan ka kawai shine ka zama manzo mai gargaɗi, ka kuma zamanto mai yin bishara ga waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yin magana akan yan wuta ko a tambaye ka game da yan wuta ko yaya suke ko menene da abin da suke ciki, to wannan ba shi daga cikin abin da yake a kanka. Don haka kamar yadda ya zo, akwai ƙira'o'i da yawa. Akwai ƙira'a Ibn Mas'ud, walan tus'ala an ashabil jahim. Akwai kuma ƙira'ar wala tus'alu an ashabil jahim. Akwai ƙira'o'i daban-daban wanda aka karanta wannan aya da shi. Insha Allah za mu dakata a nan. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, za mu ci gaba daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millat.
ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa malam, tana da ta samu rikicewa al'ada.
Amin.
To ya za ta yi? Ta yi kuma ta dawo bayan kwana guda, amma ansa shi ne akwai lecture da zai gabatar ranar Lahadi da ƙarfe 10:30 a makarantar na Gogo Primary School ga matan aure, kuma a kan maudu'in da za a yi magana a kan shi kenan. Da haka ita mai wannan abin tana iya zuwa can don ta ji bayanin da abin da ya shafi al'ada da sauransu gabaki ɗaya. Shi kuma wanda yake cewa Allah shi gafarta malam, a yi ma iyaye magana, a yi nasiha akan daina barin yaransu suna ranar Lahadi.
Ranar Lahadi za a yi oke
A yi ma iyaye magana, a yi jawo hankalinsu akan su daina barin 'ya'yansu mata suna sa mata cikin kaya suna fita su je makarantu da sauransu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa akwai wasu nau'uka guda biyu daga cikin al'umma ta ban gansu ba. Daga ciki ya ce nisa'u kasiyatun ariyatun. Akwai mata waɗanda suke sun sa sutura amma kuma tsirara su. So ni daga cikin nasihu manya da nake, wato haɗin iska ba ba su ya aure iska.
Yes, of course, mana. Yes, sir.
So galibi matan da suke yin shiga ta banza mara kyau, a ƙarshe ba za su samu mutanen kirki su aure su ba.
Stop.
To ko da ba ki ji tsoron Allah ba, iya wannan ya ishe ki asara. Kuma galibi kina kiran ɗan iska ne su zo. Da haka da sun yi lalata sai ya zama to kawai sun yi kuɗi waje. Ya ishi kawai duk mutumin da yake son ya shi ta samu miji na gari. To hakan zai tabbata ne idan tana sa sutura mai kyau. To ko iya wannan ai ya isa ka sa yarka ta sa sutura mai kyau.
Correct.
Dan kawai a ga mutuncinta a aure ta. Ina fatan mun gane.
Insha Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Shi kuma wanda yake so malam ya mishi bayani akan mutum da yake sana'a mai wahala, to yana iya ajiye azumi saboda irin wannan aikin, saboda rayuwar shi gaba ɗaya ta ta'allaka gaba da wannan aiki yake samun abinci, duk da dai bai ambaci nau'in sana'a ba.
Wa wannan magana ma wannan ai wannan
Bai halatta ba, baya cikin guraren da shari'a ta ce. Bai halatta ba, ka haƙura ka yi ɗan kaɗan aikin, ragowar ka ƙarasa da azumi. In dai ka ji tsoron Allah, Allah zai sa ma albarka a cikin abin da ka samu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita, ya azurta shi ta inda baya zato. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan.
Inda a ce kuna dogara ga Allah cikakken dogaro, to da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu yana waye gari ba kuma a cikinsa, amma ya yammaci yana koshi. Tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi wa ayqantu anna Allah la shakka raziqi. Imam Shafi'i yake cewa na dogara game da arziki na ga Allah subhanahu wataala, kuma yana da tabbacin dole zai azurta ni. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha.
Suna neman addu'a ne da a samu kowa bukatunsa.
To Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun mana alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka maimaita mana wata Ramadana mu gan shi muna cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan tafsirin, Allah ka sanya musu albarka a rayuwarsu. Allah ka sanya wannan tafsiri ya zama mai albarka, ka sanya waɗanda suke cikin garin Katsina da kewaye da ma wasu ƙasashen da suke amfani da Hausa su amfani da shi. اللهم اجعل لنا لسان صدق في الآخرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك، أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم